Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, salati da aminci da tsira su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi. Akhlaq. Lalle an turo ni ne don in karantar da mutane kyawawan halaye, ɗabi'u na gari. Ka sani ya kai ɗan uwa, addini bai takaita ba kan sallah da azumi kawai. Lalle akwai wasu ababe wanda ake jiran ka wajibi ne ka aikata su, wanda kuma rishin yin su zai iya bayuwa zuwa ga me? Asarar ka duniya da lahira. Akwai lokacin da aka faɗa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa akwai wata mata tana da ƙoƙarin sallah, tana da ƙoƙarin azumi, mutum ne ya kirki ce. Ya Rasulullah, ga sallah ga kuma azumi, sai dai matsalar ta guda, ba ta kiyaye bakinta. Manzo Allah ya ce ‘yar wuta ce wannan mata, ‘yar wuta ce saboda ba ta kiyaye bakinta. Ashe yan uwa musulmi, wajibi ne halayenmu da ɗabi'unmu su zamanto na gari. Yau yana daga cikin abin da yake ruguza mana zamantakewa al'ummanmu, babu daɗi, ba zaman lahiya, saboda wasu ababe da muke aikatawa wanda ba su dace. Ka sani, tozarta asirin wani ko cin mutuncin wani, wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo rashin zaman lafiya a cikin ƙasa. Daga radda na fahimci baka lulluɓe mana asiri, to har abada ba za mu yi zaman lafiya da kai ba. Haka kai ma, daga radda ka fahimci cewa ni ba na riƙe maka asiri, to ba yadda za a yi zaman lafiya. Shine kake ga a yau rayuwar duk an waye gari babu daɗi, zaman cin mutunci, zaman riƙe asirin juna, zaman fallasa juna. Ƙoƙari nake in riƙe wani sirri naka, radda wani abu ya gama mu sai in zo gaban mutane in faɗa. Ya rayuwar mu zata yi kyau a haka? Mu zamanto masu lulluɓe asirin juna. Yan uwa, suka ce satrul auratul musulmi, lulluɓe asirin musulmi, wa satru alal muslim in waqa fi ma'siyatin, shine ka lulluɓe mutum da wani asirin da ya aikata lokacin da ya yi ba daidai ba, shari'ata Allah yu'lina, da sharaɗin karkaje ka faɗa asirin wani da kaji wani abu da ya aikata, wane ya yi kaza, wacce ta yi kaza, to lulluɓe, karkaje ka faɗa, kar ka bayyana a gaban mutane, mutane su ji har su riƙa mai dariya ko su riƙa mai Allah wani. To wannan shine sitr, as-sitru. Wasu daga cikin malamai suka ce ikhfa'u al-ayb, shine lulluɓe aibin juna. An ce sitir ce al'aura, shine lulluɓe aibin juna. Wani abin da ka ji na yi ba daidai ba, ka ji ko ka samu labari, to sai ka kame bakinka. Wannan kuma yana daga cikin addini, yan uwa. Wa adam izharihi, kar mu zamanto muna fallasa labarun juna, wane yayi kaza, wacce ta yi kaza, kun ji abin da wane yayi. Jama'a, akwai wanda rayuwarsa a haka suke gina ta. Kullum in ya fito da sai neman labarin mutane yake, me wane yayi, me wacce ta yi. Rayuwa ba ta rabuwa da aibubbuka. Kai ma kana da aibi, to me yasa ba za ka shagalta da aibinka ba, sai ka shagalta da aibin wani? Suka ce fa man kana ma'rufan bil istiqamati, musamman mutumin da aka fahimci mutumin kirki, mutumin kirki ne a cikin unguwa jama'a, ko a cikin gari, ko a wurin aiki, ko masana'anta, sai a same shi yayi kuskure. A wannan lokacin za ga mutane suna ƙoƙarin ne fallasa wannan bawan Allah. Wa hasala minhu alwuqu' fil ma'siya, radda aka wayi gari gashi an ce da aikin shi a kaso 99 mutumin kirki ne, amma radda ya kuskure sai ga mutane suna tozarta shi. Kun ji abin da wani yi, kun ji labarin wani, kun ji labarin wacce, ka ji abin da dan wani yi. Wannan abu ne wanda bai da kyau a addini. Suka ce wa hasala minhu alwuqu' fil ma'siyati nuwaddihu lahu. Dole mutumin da yayi kuskure sai mu kiraye shi, mu bayyana mishi wannan abin da ka aikata ba daidai ba ne, ba tozarci ba zuwa ba za a yi mu riƙa yaya ta juna. Wa nusattiruhu, hakan mu lulluɓe mishi asirin, musamman mutumin da an sha ya shahara, an san da cewa mutumin kirki. Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, tabbas muna daga ciki. Yace ijtanibu kathiran min az-zanni, ku rabi da mafiya yawa daga cikin zato. Kar ku gina rayuwarku akan zato, wani yayi kaza, a na ga wani da kaza.
Kawai ina sa ran kaza ne, an yi kaza, a tunani na kaza ne. Wannan aya ce ta Qur'ani ba jama'a. Allah ce inna ba'da zanni ithmun, lalle wani shashin zato, Allah ce laifi ne babba. Saboda in kai mummunan zato kuma baka dace ma daidai ba, zunubi Allah madaukakin sarki zai baka. Daga radda ka ɗora rayuwarka akan zato, a ina tunanin wane kaza ne saboda kaza da kaza da na gani, kuma ya tabbata ba haka ba ne, to zunubi za a rubuta maka a wurin Allah. Sai Allah ya ce wala tajassasu, ka shedi ya ku bayin Allah, kar ku riƙa bincikar labarin juna da niyyar ku je ku tona asiri. Allah ce kar ku yi at-tajassus, kar ka riƙa bibiya na sai na yi laifi, saboda radda ta gamo mu ka zo ka tona ma asiri. Kar na riƙa bibiyar ka, dole sai an samu matsala. A wani airan nan wuri kaza kai ne kai kaza. Za ga galibin rayuwa a haka ake dora ta. Allah ce kar ku binciki asirin juna, kar ku riƙa bibiyar mutane da laifi. Ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da, haka kashedi Allah ce kada junanku ya riƙa yi da juna. Kar mu zauna a fada in zage ka, ka zage ni. Wani zai zo ya zauna minti 30 yana tashi za a yi da shi. Shi ma wani da yake zaune yana jin tsoron ya tashi saboda za a yi da shi. Mu zamanto cicciran naman juna kawai muke yi a rayuwa. Allah ya ce kar ku yi haka. Jama'a, me yasa? Saboda Allah yana so mu zamna lafiya. Daga radda muka zamanto yi da juna muke, mu na zato da juna muke, jira kake in yi laifi ko kai laifi, mu ga laifin juna, wala ba wani zama na albarka da za mu yi haka. Zama ne babu albarka, zama ne na wahala, sai ga kuma rayuwa babu daɗi a haka. Allah ka kare mu. Wani wuri Allah ke cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladina amanu. Lalle wanda suke son, wanda ransu zai yi daɗi, burinsu kullum yaya alfasha za ta riƙa yawo a cikin mutane. Wane yayi kaza, dan wane yayi kaza, matan wane ta yi kaza. In dai irin wannan abin shi ke burge ka a rayuwa, Allah ce lahum azabun alimun. Masu haka tabbas suna da azaba mai raɗaɗi fi duniya, tun a nan duniya. Tun a nan duniya Allah zai hukunta ka. Na daga cikin irin hukuncin da Allah zai maka, abin da kake zargin mutane, wata rana sai a wayi gari gashi a gidanka. Ka zagi wani, ka zagi dan wani, matan wani ta yi kaza, sai a wayi gari yau da gobe kai ma matarka tana aikata abu. Haka rayuwa ba ta yi daɗi ba. Allah ya ce masu irin wannan ɗabi'a tun a nan duniya za mu sakauta musu, wal akhira, haka in an je makoma gobe kiyama. Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yau ai Allah ya san ababe masu yawa wanda ku sani. In dai dan adam ne jama'a, tara ne bai cika goma. Dan adam wani lokaci yana rayuwa mutumin kirki ne, amma akwai abin da zai bujuro sai ga ya saba ma Allah, sai ya yi kuskure. Me yasa ba za mu bar juna uzuri ba? Me yasa kake so sai ka ga laifin dan uwanka? Rayuwa ba za ta yi ba dole da kusakure. Manzo Allah ya ce kullu ibn adam khata, duk wani dan adam da ka sani wallahi mai kuskure. Haka annabi ya faɗa. Babu ma'asumi jama'a, in dai kai dan adam ne tara ne baka cika goma. To daga ran da muka wayi gari zaman da muke kawai laifin juna muke fallasa, jiran labarin ka nake, zan riƙe wani asirin ka saboda wata rana. Yau kaga abin ya rikice har a saman yanar gizo gizo jama'a ake yada labarin mutane. Wani abin da zai wakana na babu daɗi sai ga wai an ɗora shi ko a radiyo ko a tele ko a salula, wanda ƙarshe sai ka rasa me hikima. Wani labarin bai da amfani jama'a. Allah ka shirye mu gaba da. To a nan malamai suka ce lalle zunubai kala biyu ne, kamar yadda babban malami Ibn Rajab yake cewa annasu ala darbai, mutane kala biyu ne wajen saban Allah. Mutum na farko, man kana masturan la yu'rafu minhu hafwatan. Akwai mutumin kirki a cikin mutane, akwai mutumin kirki wanda radda ya kuskure kawai katari ne haka. To kar mu riƙa ƙoƙarin fallasa irin wannan bayan Allah. Irin wannan mutanen su ne ake cewa ka lulluɓe musu asiri. Mutumin da kai da kanka kashi da mutumin kirki, ka katari ne aka. Jama'a, wani zai yi abin na sako har kaga mutane suna mamaki, wane da gaske wane ko shine ya aikata kaza? Saboda me? An san mutumin kirki. To wannan mutumin ana so a lulluɓe mai asiri. Yace shine wanda Allah ke cewa innal ladina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladina amanu.
Irin wannan mutanen kirki wanda suna ƙoƙarin aikata aiki alkhairi, radda aka samu kuskure, to duk wanda ya fallasa su, su ne Allah ke cewa duk wanda ya yada mutumin kirki ya tona mashi asiri, to tabbas yana da azaba tun a nan duniya kan makoma gobe kiyama. Da haka mu kiyaye bakin mu, yanwa, mu kiyaye bakin mu. Malamin ya ce mutum na biyu, man kana mushtahiran bil ma'asi. Akwai mutumin da ya shahara shi kuma saban Allah yake, malalaci ne, barawo ne, mazinaci ne, shaye-shaye yake yi. To wannan ba a ne wai irin wannan mutanen a ce wai ka lulluɓe masa asiri. Ko shaida aka tambaye ka wani ya zo neman aure, ya halin shi da ɗabi'un shi, sai ka bayyana abin da ka sani na hakika. Yana ana maganar wanda mutumin kirki ne yana ƙoƙarin kiyayewa sai ya yi kuskure, amma ba wanda yake malalaci ba. Yanzu mutum zai zo unguwa jama'a, mazinaci ne, to za ka iya shaida ma al'ummar musulmi, to kowa ya riƙe ɗiyan shi ma, wani da ya zo unguwa ba mutumin kirki ba ne. Wannan kuma ko wurin Allah baka da laifi. Wani ɓarawo ne, za ka iya shaida ma mutane, wala ku kiyayewa, wane wane da ake gani a wuri kaza ba mutumin kirki ba ne saboda abu kaza ne. Wannan ba tonan asiri ba ne. Saboda me? Malamin ya ce saboda ya shahara da saban Allah. Bal ma lulluɓe irin wannan mutanen zai zama mai kuskure. Kaga mutum a unguwa, ka san irin aikin da yake, ka kame baki kai shiru, ya cutar da bayin Allah, kuma alhali kai kana da labari. To a nan wanne ne ake magana? Mutumin da an san mutumin kirki ne, kawai wani katari sai ya zo ya saba ma Allah, sai ya kuskure, sai ya ba daidai ba. To ana magana irin wannan, dole mu lulluɓe musu asiri. Allah ka taimake mu gaba da. Suka ce lalle daga cikin maganganun magabata na ƙwarai akan suturce asirin mummuni, akwai wani babban malami Fudail bin Iyad, ya ce al-mu'minu yastur wa yansa. Shi duk mutumin kirki in ya ga ba daidai ba, sai lulluɓe asirinka kuma sai maka nasiha. Wal fajiru yahtiku wa yu'ayyir. Shi kuma mutumin banza kullum ƙoƙarin tona asirin mutane. Duk wanda ka gani a cikin mutane kullum tonan asirin mutane yake, wala mutumin banza ne. Kar ka zamanto kuda, ga aikin alkhairi mutane suna yi ba za ka bi ba, amma daga radda mutum ya kuskure guda ɗaya za ka bi wuri wuri karka ya wannan mummunan ɗabi'a ce jama'a. Babban malami Ubaidillah yake cewa man ra'aitahu yatlubu al-atharat, duk wanda ka gan shi a cikin mutane ƙoƙarin neman tuntuɓan mutane, wani yayi kaza, ran nan ma yayi kaza. Jama'a, akwai da yawa ɗabi'ar su kenan, wani kuma hirarrakin shi kenan a rayuwa. Kar ka yarda kana zaune wani ya riƙa kama tsogon wasu, bai da kyau, zunubi ne jama'a, babban zunubi ne, musamman tonan asiri. Wannan malamin ya ce duk wanda kaga bibiyar labaran mutane yake, neman tuntuɓar su yake, dole sai sun yi kuskure ya yada, ya ce fa'alam annahu ma'yub, ka sani shi ma wannan mutumin yana cike dumu-dumu da laifuffuka. Saboda malalaci shi yake neman malalata, so yake dole mutane sun yi laifi. In wani zunubi ne a gari, so yake dama a samu wani irin shi dan uwan shi, a ce yo ba ga wani ba ma, wani ma yayi kaza, a ran nan ma an yi kaza. Sai yake cewa man zakara auratul mu'minin faqad hataka sitra Allah almarha ala ibadihi. Duk wanda ya je ya tona ma wani dan uwan shi asiri cikin mutane, to ya sani asirin da Allah ya lulluɓe ne ya tona wannan asirin. Jama'a, Allah shi ke lulluɓe asirin mutum. Daga radda ka tashi cikin mutane ka faɗa, to kai ma ka jirayi sakamakon Allah akan abin da kai. Bai da kyau, ba ɗabi'a ba ce mu zamana a rayuwa kullum fallasa juna, mu riƙa jiran laifin juna, mu riƙa jira dole sai mun aibanta juna. Riban me za mu samu? Wata riba ake samu akan haka? Babban malami Rabi bin Khuthaym yake cewa ma naraka tu'ibu ahadan wala tazummu. Malami ne aka tambaya, akramaka Allah, ba ma gani kana aibanta mutane, kullum kana kiyaye bakinka, ba ruwanka da zargin mutane. Faqala ma ana ala nafsi biradin fa atafarrag bi aibiha ila ghayriha. Wannan malamin ya ce yo ni ma ban yarda da kaina ba, ni ma zunubai gare ni, yaushe zan bar zunubai na in je in riƙa yi da wasu? Dan me zan riƙa tona ma wasu asiri? Yace ni ma mai laifi. A duniya jama'a akwai wani wanda baya da laifi a wurin Allah? Babu shi.
Duk wanda yake ɗan adam mai rayuwa a ban ƙasa, akwai kusakuran da yake yi wanda yana jira Allah ya yafe mishi. Me yasa ba za mu yafe ma juna ba? Me yasa ba za mu lulluɓe ma juna asiri ba? Me yasa muke so mu tona ma juna asiri, alhali wannan abu ne wanda baya kawo zaman lafiya? Allah gyara halayen mu gaba ɗaya. Suka ce ga kaɗan daga cikin illolin tona asirin mutane. Ko wanda ya zamanto baya da lulluɓe asiri, jama'a, ko mata ce ba Allah, ko mata ce in ba ta da asiri, wannan mata ba ta da amfani. Baka ji kissa Annabi Ibrahim da ɗanshi Ismail? Mahaifi ne ya tardo ɗan shi gidan ɗan shi, ya sallama. Jama'a, kissa ce ingantatta. Ya yi sallama, ya tambaye matai, ya mai ina mai gidanki? Ta ce ya wuta. Ya rayuwa? Ta ce wallahi rayuwa ba daɗi. Ba ta san shi ba, jama'a, ba ta san shi ba, ba ta taɓa ganin shi ba. Ta ce wallahi rayuwa ba daɗi, kullum cikin talauci, kullum cikin yunwa, rayuwa wahala ake sha. Wannan mahaifin da ya ji wannan magana ya ce, to in mijinki ya zo, ki ce lattijo kaza kala kaza ya zo yana gaida shi, kuma a faɗa mishi cewa ya canza dangarmar ɗakin shi. Yana zauwa mai gidan, jama'a, sai matar ta ce, ai wani lattijo mai kama kaza ya zo, ya kuka yi da shi? Ya tambaye ni ya halin da muke ciki. Wallahi na faɗa mishi talauci, yunwa, ba abinci. Ƙarshe har yake cewa in canza dangaramar ɗaki. Ya ce in faɗa maka ka canza dangaramar ɗakin. Ya ce wannan lattijan ai mahaifina ne, Annabi Ibrahim, babana ne. Ya ce haka kika tona asiri, kika ba da labarin abin da yake wakana tsakanin ni da ke? Ya ce wannan ta magana da ya ce in canza dangaramar ɗaki na, yana ne in canza ki, ke ba macen aure ba ce. Macen da ba ta riƙe asiri ba mace ba ce, jama'a. Da haka mu riƙe asirin juna. Tonan asiri bai da amfani. Kaɗan daga cikin illolin tona asiri, suka ce tafashil asrar laisa min simatil muslim. Tona asirin musulmi ko ƴan uwan juna, wannan baya daga cikin sima da alama ta mutumin kirki. Duk mai tona asirin mutane, wallahi ba mutumin kirki ba. Kai baka tsoron laifinka a rayuwa? Baka tsoron irin yadda Allah zai kama ka wata rana? Jira kake kawai wani yayi laifi ka bi wuri wuri. Wani zaka ga yaɗawa yake, jama'a. Yau abu yana wakana, ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga an rubuta a salula an aika. Jama'a, yau mun kai matakin da haɗari za a yi akan hanya, accident, sai ga wai mutane ƙoƙari suke, ba addu'a ba, ƙoƙari mutane suke su ɗauka a hoto kawai CP ne su aika. Riban mi zaka samu? Wane ya yi haɗari ya karye, wane ya yi haɗari mota ta taka shi. Kai ka san a ya zaka rabu da duniya? Ka faɗa mun riban mi ake samu? Babu wata riba, jama'a. Yau ɗan uwanka musulmi ya yi haɗari ya karye, maimakon ka mai addu'a, ka je ka kama mishi. A wai me muke ƙoƙari? Huddo salula za mu yi mu ɗauka mu yaɗa, a gari kaza a lokaci kaza an yi haɗari. To shi ne me? Ba alheri ba ne, jama'a, ba alheri ba ne. Allah ka gyara halayenmu. Suka ce wannan yana daga cikin sima ta musulmi, mutum ya zamanto yana lulluɓe asirin ɗan uwan shi. Man satara musliman satarahu Allah yawmal qiyama. Manzo Allah ya ce duk mai suturce ɗan uwan shi musulmi, wallahi shi ma Allah zai suturce shi. Sai Allah ya lulluɓe maka wani asirin da kai baka sani. Sannan da yawa daga cikin mutane suna kuskure ba. Kar ka rinka tunanin wa kai da kake tona ma mutane asiri kamar kai asirin ka a lulluɓe ki. Wannan ganganci ne da kuskure. Duk mai tona asirin mutane, wallahi shi ma sai Allah ya tona asirin shi. Kowane ne. Kana shan wahala ne, kana shan wahala, kana tona asirin mutane kuma kana na bala'i. Wai tunanin da kake kai ba wanda ya san asirinka. Abu na biyu suka ce tafashil asrar mimma yahdimul buyut. Lalle tona asirin juna yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo rashin zaman lafiya a gidaje. Matar da take ɗauka asirin mijinta tana kaiwa gidansu kullum, ya ƙarshen ta zai zama? To rikicewa zai. Namijin da kullum aka samu matsala a gidan shi zai je riƙa faɗa wa mutane, abokan shi zai riƙa ba labari, sai a wayi gari mutane suna kallon matarka da laifi. Dan me zaka riƙa faɗa wa mutane asirin matarka? Manzo Allah ya ce mutumin da zai zo ya riƙa ba da labarin abin da ya wakana tsakanin shi da iyalan shi, mata da miji, manzo Allah ya ce kamar shedan ne ya game da shedaniya suka haɗu akan titi suka yi mai alfasha.
Yau ka yi kwanciyar aure, ka zo ka riƙa faɗa ma mutane tsakanin kai da matarka. Mace ta je ta yi zamna ta riƙa ba da labarin abin da yake wakana tsakaninta da mijinta. Riban me ake samu? Manzo Allah ce kamar shedan ne da shedani, ba su da bambanci. Da haka mu riƙe sirrarruka, jama'a. Abu na uku, kullu man yufshi sirra ghayrahu sayaqa'u fi akbar mimma yaf'aluhu. Duk wanda yake ƙoƙarin tona asirin dan uwan shi a rayuwa, to insha Allah ta'ala wata ran sai ya aikata sama da abin da yake zargin mutane a kan shi. Babban malami ne ya ce, inni la ara shay'a akrahu. So da dama sai in ga wani abin da ban na jin daɗi mutum ne ya aikata, ya ce fa asku, sai in shiru. Babban malami ne Ibrahim An-Nakhai, ya ce zan ga kuskure a wurin mutane, amma sai in shiru da bakina. Yace ba dan komai ba, makhafata an ubtala bi mithlihi, saboda kar Allah ya jarabce ni da irin abin da nake faɗa na mutane. Dan wani shaye shaye yake, dan wani barawo ne, matan wani zina take, aikin ka kenan. To radda Allah zai jarabce ka, he ka fi kowa shiga matsala. Ɗanka zai lalace, ka rasa yadda zaka, alhali zargin iyan mutane kake. Me yasa ba za ka yi shiru ba? Shari'a ta Ubangiji ce, kama dan mutane adda, kama matan mutane adda, in baka iya kai shiru. Jama'a, dan annabin Allah ya zo duniya ya lalace. Dan annabi, ka faɗa mana akwai wanda ya kai kusa da Allah sama da annabin Allah? Amma yayi dan nashi ya lalace. Allah ya ce ɗanka ɗan wuta ne, dole ka yi haƙuri da shi. To yau kaga mun waye gari kawai zargin ɗayan mutane muke, zagin su muke, dan wani kaza, shaye shaye, barawo ne, kaza. Wannan kalmomi ne wanda ba su da kyau, yan uwa. Allah ka gyara halayen mu. Abu na huɗu shine kusan na ƙarshe, suka ce ba'dal asrar la yanbaghi tafashiha. Akwai wasu sirrukan ma da bai kamata ba, kamar yadda masana suke faɗa. Akwai sirrin da bai kamata a riƙa faɗa shi. Yanzu jama'a, barawon da ya jira wani gida yi wata operation, yayi nau'in sata, sai aka zo radio ko tele ana faɗa. Da yawa daga cikin masana suka ce wanda suke ba barayi ba ma a nan su ɗauki tsarin. Yana akwai asirin da bai da amfani. Assalamu alaikum jama'a, a saman salula ga wani yayi zina da matan baban shi. Riban me jama'a? Me ya amfani wannan labarin? Bai da amfani, saboda za a bakanta mu musulmai rai. Wani abu ne wanda wani ya aikata shi da Ubangiji. Ga wani ya jira gidan wani ya yi sata, ga wani shaye-shaye ke. Wala akwai asirin da jama'a a cikin al'umma bai da amfani, labarin ma bai da amfani a jiki. Kana jin kwanan can a salula a Gine jama'a, a Gine ma wani ya yi zina da matan aure da mata na gari sama da mata 400. Da yawa daga cikin kusan gani ana ta yawo da labarin. Ka faɗa mana ribar me yanzu, me amfanin irin wannan labarin? A ce ga wani ɗan adam, abin da dabba ma ba ta yi, wai yana zina da matan aure, ma'aikacin gwamnati ne, mata 400 a salular shi. Me amfanin irin wannan labarin? In ka ji shi zaka ji daɗin, zaka ji. To akwai asirin da bai ma kamata a riƙa tona shi dan a zamna lafiya. Karshe, ɗan uwa masu daraja, Allah mu kiyaye bakinmu. Kar ka yarda a ji labarin dan wani ya sata a bakinka, tona asiri kenan. Kar ka yarda a ji labarin matan wani tana zina a bakinka. Kar ka yarda a ji labarin dan wani ya lalace a bakinka. Kan rayuwarka ta zamanto ta gina akan tona asirin mutane. Allah zai tona asirinka, zai kama ka a duniya, haka gobe kiyama Allah zai wulakanta ka. Allah ka kare mu gaba ɗaya, ka tabbatar da mu akan addini. Umu ila salatikum yarhamkumullah.